الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور مهدثاتها، فإن كل مهدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Ina cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yabo da godiya su ƙara tabbata ga Allah mai kowa da komi, wanda bisa amincewa shi da yadda shi ya koma tattaro mu zuwa farfajiyar wannan masallaci na tudu da ke cikin wannan gari na Sunani, domin ci gaba da karatun Alƙur'ani mai girma ƙarƙashin bin tafsirin Idahul Ma'an ala Raddul Azhani ila Ma'anil Qur'an, ma'ana ta haƙiƙi da ta'aliki da takhariji da ɗaya daga cikin malaman Jami'atul Azhar a wannan zamani namu, Malam Abubakar Ali Albami, yawa littafin Raddul Azhani ila Ma'anil Qur'an, wato littafin babban malami Sheikh Abubakar Mahamudu Gumi rahmatullahi alai. A wannan daren ma na 19 ga wannan wata na Ramadan, hijirar musulunci na da shekara 1445. In Allah ya so ya yadda, za mu ci gaba da karatunmu kamar yadda mun ka saba daga inda mun ka kwana. Idan abokanan karatu da masu sauraron mu ba su manta ba, karatunmu na cikin Suratul Talaq, kuma muna ƙarƙashin ayoyi na biyu da na uku. Ba mu kai ƙarshen su ba sai lokaci ya yi ajiya, wanda yau za mu tashi a ci gaban da bayanin malam mai tafsiri ya yi ƙarƙashin waɗannan ayoyi, wato aya ta biyu da ta uku a cikin wannan sura ta Suratul Talaq. Wato bayan Allah Maɗaukaki ya gaya mana mu al'umman musulmi cewa duk lokacin da mutum ya saki mata ta yi, ta zanna don yin idda, tana idda ta kusa ƙarewa, tunanin idan ka huci kaga kana da buƙatar mai da matarka, sai ka mai da ita. Amma in kana ganin za ku yi zama na Allah da annabi, in ji Hausawa, in ko kana ganin gaskiyar magana ka riga ka ƙare da ita, in ma ka ce za ka dawo da ita, to za ka ci gaba da cutata mata ne kawai. Shi ma nan sai aka ce to ka ƙyale ta, ta kammala iddata, Allah shi ba ta wani. To duk lokacin da kun ka saki matanku, ko kuma kuka mai da aurenku daga wadda kun ka saki daga cikin iyalinku, to ana buƙatar ku yi shaida: na saki wance, ko na dawo da aure na tsakanina da wance. Ku samu adillai mutum biyu daga cikinku, ku gaya musu cewa kun mai da aurenku, ko in lokacin saki ne ku gaya musu cewa to hana rabu da wanci. Su wa'inda za a sawa shaidan, to su ba da shaidan nan don neman yadda Allah, gada su dibi komi, za su yi shaida Wane ya mai da aure ne da wanci, ko wane ya saki wanci don Allah ba don wani abin duniya ba. A ƙarshe Allah yake cewa wannan shi abin da aka yi muku wa'azi da shi, amma kuma wa'azin bai amfana kowa sai wanda ya imani da Allah da ranar lahira. Allah ya ce to dama shi jin tsoron Allah ya zan in za ka yi abu na ibada ka yi don neman yadda Allah kawai, tun daga al'amarin sakin matakka ne ko komai da auren, ko wata daga cikin ibadodin da Allah ya yi umarni a yi, ko ku abin da Allah ya hana a bari, kasa jin tsoron Allah, to Allah zai sa maka mahita daga kowane irin baƙin ciki da za ka iya haɗuwa da shi a rayuwarka ta duniya balle kuma lahira. Wannan taƙawa ko a ce jin tsoron Allah shi ɗaya ka haifa ma wannan. Wani abun tashin hankali, abun ɓacin rai, abun damuwa ya sa ka gaba, ka tuna Allah sai ka bi Allah ga neman mahita ga wannan damuwa da ta same ka, to sai ka isko Allah ya samu mahita. Matsalan nan ta shahi rayuwar duniya ne kawai, ko ku ta shahi duniyar da lahira ne, ko ku ta shahi lahira ka ne. Sanadin jin tsoronka ga Allah Maɗaukaki na yin abin da yake so da barin abin da bai so, sai Allah ya sa maka mahita. Allah ka sa mana mahita. Ta nan malam mai tafsiri ya ce ƙultu, in ji Malam Abubakar Gumi, sai ni ce a ƙarƙashin wannan aya ta 3 ko ta 2 a cikin suratul Talaq, wa yufhamu min hadha anna at-talaq ath-thalath fi kalimatin wahida waqi'un. Yace a ƙarƙashin wannan ayat za mu fahimci idan miji ya kuskura yema mata ta saki uku lokaci guda, to wannan saki uku din ya tabbata. Ai mun gane Hausa ko? Ki ta yana sake ki saki uku, asha, to saki uku ya tabbata. Malam ya ce ta ƙarƙashin abin da za mu fahimta ga darasin wannan ayat. Wa hakama bihi Umar radiyallahu an, kuma haka Umar dan Khattabi yayi hukunci cewa mutumin da ya saki mata ta saki uku a cikin kalma guda, to saki ya tabbata. Wa alaihi mazhabu Malikun rahimahullah, kuma wannan shi ra'ayin mazhaban Malikiya, cewa duk mijin da ya yi da ganganci lokaci guda ya hurta ma mata ta saki uku, to wannan mata ta saku. Mu koma ga wancan hukunci da malam mai tafsiri ya yi cewa Umar ɗan Hattabi, Allah shi ƙara yadda da shi, ya yi hukunci da cewa duk mutumin da ya ma mata ta saki uku lokaci guda, to saki ya tabbata. Malam Abubakar Ali Albami ya ce kamar yadda Sa'id bin Mansur ya hitar da wani athar fi sunanihi anil Hasan, daga Hasan, fi rajuli yutalliqu imra'atahu thalathan bi kalimatin wahidatin, game da namijin da yawa mata ta saki uku a kalma ɗaya, saboda ɗaya ta ɓata mai rai, rai ne ya ɓaci, ya kasa control ɗin kanshi, kawai sai ya ambaci kalmar saki uku gare ta lokaci guda.
Bluetooth mode.
Faƙala sai ya ce, ƙala Umar, Umar ɗan Hattabi ya ce, Allah shi ƙara yadda da shi, law hamalnahum ala kitabillah, Ina ma dai mu ɗora mutane akan abin da littafin Allah ya tabbatar, wato ma'ana mu bassu bisa abin da littafin Allah alƙur'ani ya yi bayani. Sun maƙala, da baya sai ya ce la, ba mu barinsu. Kama ka ce don miya Umar? Umar ya ce a'a, yalzamuhum ma alzamu anfusahum, ya lizimci mutane abin da sun ka lizimta makawunansu, ya lizimci mutane abin da sun ka lizimta makawunansu. Wa zalika annahu lamma kana fi ahdi Umar, dalilin wannan magana da Umar yayi, wato yana magana ne da abin da ke faruwa a zamanin shi ko ya faru a zamanin shi na tatabu'un nas fi talaq, ay asra'u fihi. A zamanin Umar sai aka samu mutane suna yawan sakin matansu, kawai da matan mutum ta bata mai rai sai ya hurta kalmar saki. Walam yantaziru tuhura li iqa'ihi, bai barin sai ta yi al'ada ta ƙare ya sake ta tana mai tsarki. Aw jama'u thalatha fi bi kalimatin wahidatin, ko mutum kawai sai ya saki mata ta a kalma ɗaya. Fa ajazahu Umar ibn Khattab. Umar dan Khattab ya ce to duk wanda ya saki mata ta a ɗaya daga cikin waɗannan halayen guda biyu, to ta saku, tana cikin jini koko ta ƙara tsalki kuma ya take ta. Kun ga duk lokaci ne wanda an ka ce ba a saki mace ciki ko? To Umar ya ce in ka saki matarka ta saku. Magana ai tana al'ada wannan tun da kan lizimta ma kanka ƙin abin da Ƙur'ani ya karantar da kai, to an tabbatar maka da hukuncin haka nan. Tun da Ƙur'ani cewa ai ka bari sai ta yi al'ada ta gama, ta samu tsalki sannan ka sake ta. Ko ta samu tsalki baka take ta ba sai ka sake ta, sai ka kiya tana cikin jini ka sake ta, ta samu tsalki baka take ta ba, ka take ta amin, sai ka sake ta. Sai Umar ya ce tunda ka lizimta ma kanka wannan, to ya lizimce ka. Don haka in kai saki tana cikin al'ada ya tabbata. In kai saki bayan ta ƙara al'ada ka take ta ya tabbata. Kuma wannan shine ra'ayin mafi yawan malaman musulunci. Ko saki mata ta tana al'ada, saki ya tabbata. Ko saki mata ta bayan ta ƙara al'ada ya take ta, saki ya tabbata. Misa an ka tabbatar ma da wannan saboda kai ne ka ƙibin doka Allah. Da haka sai an ka yi ma gwali-gwali, aka ce abin da ka so ma kanka an baka da shi. Allah ya ba mu ikon kiyayewa. Ai haka ma bi wuqu'ihi, Umar sai ya hukunci da cewa saki ya tabbata. In ka saki ta tana al'ada, ko in ka saki ta bayan ta samu tsalki, ka take ta kuma ka sake ta. Malam ya ce kamar yadda ya zo a Sahihu Abi Dawud lil Albani, anna Umar ibn Khattab radiyallahu anhu, Umar dan Khattab Allah shi kare yadda da shi, ya ce ko shi Umar dan Khattab kataba ila Abi Musa al-Ash'ari, ya rubuta ma Abu Musa al-Ash'ari wasiqa cewa laqad hamamtu an aj'ala, nasu in sanya, idza talaqa ar-rajulu imra'atahu thalathan fi majlisin, duk lokacin da wani mutum musulmi ya saki mata tai a wani mazauni, an aj'alaha wahidatan, in ce in dai saki uku ne yayi lokaci guda a wuri guda, to saki guda ne. Umar ya ce na so in haka nan. Walakin aqwaman ja'alu ala anfusihim, ya ce sai dai mutane nigga sun cilasta ma kansu yin waɗannan maganganu na saki. Yau sai a ce ga wani can Wuri guda ya ishi shi ya hurta mata ta saki uku. Gobe shi ma wane ya haka nan. Ya ce nika mutane sun zanzare, kowa sakin mata ta shi kai a lokaci guda a mazauni guda. Fa'ulzimu kullu nafsin ma alzama nafsa. Ya ce don haka sai ni lizimta ma kowane mutum abin da ya lizimta ma kai ne. Ba ka lizimta ma kanka sakinta ba, lokaci guda kai mata saki uku a kalma guda ko a mazauni guda. Ya ce to shikenan, abinda kan lizimta ma kanka ya tabbata. Man qala limra'atihi anti alayya haramun, idan mutum ya ce mata ta yi ke na haramta ki, ke haramun kike garan, sai ya ce fahiya haramun, ta ko zan haramun gare. In ji Umar ɗan Khattabi. Ta yi mi ta zan haramun. Shi ne ba washe ka ce ma wuta ko kwami mi aka ce ma irin wannan kalmar haramun kike garan, wani ya haramta ta. Wa man qala limra'atihi anti ba'inatun, haka nan mutumin da ya ce ma mata ta ke kin nisanta daga gara, fa hiya ba'ina, lalle ta nisanta gare shi. In ka ce saki ba'ini, sakin da baka iya mai da aure na farko kenan, suna ce mata bai nuna ta sughra, sakin da baka iya kama aure, ma'ana kamar kai mata saki ɗaya, baka dawo kace kana son ta ba sai da ta ƙara idda, kana cewa ka kama aure, kaga baka cewa ka kama aure. Ko saki biyu kai mata su, in dai kai mata saki uku dole sai ta aure wani. Eh, in kuma ta aure wani ba dole ne ta sake dawowa gare ka ba. Sabanin wancan irin misali a ce saki ɗai ko saki biyu, Allah na iya baka haka ɗai ka biye ma shedan kai shi ka dankara mata saki wanda za a cewa baka kuma iya kama aure. Yanzu haka ga in ta tayi dole bi kuɗi za ka yi wurin biɗo wata. Ba magana wai kana da kuɗin ba za ka iya aure wata, wadda za ka aurewa ɗin ko ɗan birni wayayye, kana rabuwa da wadda za ka ɗaukowa ka ɗauko ma kanka bala'i. Ka zo ko baka faɗa ma kowa ba cikin zuciya kai ta da na sani. Kaga wannan aiki ne yayi ka bi ɗan makanka. Za ka ya ku yin uwa, mu yi ƙoƙarin kiyaye wato saki tsakaninmu da iyalinmu. Idan aure ya riga ya shiga ba a ce ba a saki ba. In dalili na a saki ya kama wannan sai ya yi saki, amma bisa tsari na shari'a. Amma gakka yadda kai da duk an ka ɓata mare to komi za ka iya faɗan mamaci. Hakka kai ga ka ɓata aurenka, ka kama zagaye-zagaye wurin mallamai, kana biɗa a gyara. To shi na sa Allah Maɗaukaki da annabin shi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da ya turo ma wannan al'umma sun yi bayani na abin da zai iya ɓata aurenka da matarka da kuma yadda za a yi a gyara. Inda duk muka bi wannan bayanan ƙarƙashin Ƙur'ani da hadisan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, sai mu samu natsuwa kuma mu samu kwanciyar hankali tun daga mu mazan har matan mu. Allah ya ganar da mu. Malam ya ce in kana son ƙarin bayani akan wannan matsalar, ka samu littafin Albidaya wa Nihaya ta Ibn Rushd. Littafi ne wanda ya tattara matsalolin fiqhu wanda duk ɗalibin ilimi ya kamata a ce shi karance shi, saboda wata matsala sai ka samu irin waɗannan littafan, irin ta da irin su Almughni da irin su Almuhalla. Duk da yanzu ɗalibai ba masu mallakar littafai.
Abinda an gure ma muna da kwamfuta. Kwamfuta matsayinta daban, mallakar littafai ko matsayi ne daban. Da yawan lokuta in kan lura da malamanmu, kasan suna da kwamfutar, amma kuma sai a ga littafai gaba gare su, domin kowane yana da nashi matsayi. Don a gakka yadda da cewa yana da kwamfuta, matsalar data ba matsala ce garan ba. Idan na gama bincike na zan iya yin printing in hitat. A wannan duk kana da kayan alatu na biɗan ilimi, amma da yi ƙoƙari ka mallaki littafai. Guzuri ne mai kabri mai girma ga ɗalibi. Allah ya taimake mu. To a gaba mala yake cewa thumma innal ma'ani kathira taqa'u ala ma daraba biha marratan wahidatan bi khilaf al-ajram, wallahu a'lam. Nan magana ce ta malamai tafsiri cewa su ma'anoni da mutum zai iya faɗa su zan saki tsakani ne da mata ta yi, abu ma'anoni ne masu tarin yawa. Suna da akwai ma'anoni da yawa waɗanda inda duk kai amfani da su cikin magana aurenka ya saku. Suna da yawa kuma waɗanda da kayi amfani da ma'anar kalma kaza ko kalma kaza, to yanzu aurenka tsakaninka da matarka ya rabu. Misali, mu dibi misalan da Malam ya buga a fakara ɗin da mun ka ƙara karatu. Irin ka ce matarka na haramta ki, ko ke haramun kiki gara, ko ke kin nisanta daga gari ne. Irin waɗannan kalmomin suna da yawa. To sai mutum ya yi taka tsantsan. Don me? Saboda gada ya afka ma kai ne abinda zai koma yana da na sani. Allah shi kare mu. Ayan mu ta uku, Allah ta'ala ya ce wa yarzuquhu min haythu la yahtasib. Shi wanda ya ji tsoron Allah ta yin abin da Allah ya ce ya yi da kuma barin abin da Allah ya ce ya bari, a haujin saki ne ko a wata ibada ce daga cikin ibadodi, to Allah zai azurta shi ta inda bai zato. Ya ce min haisu la yahtasib, ma'ana min haisu la yakhturu bi balihi, ta inda bai taba tunani ba sai Allah ya kawo mai arziki. Akwai abin lura cikin wannan aya ku yan uwa. Ashe kiyaye dokar da bawan Allah zai yi na tsayuwa ga yin abin da Allah ya ce shi da hannuwa da abin da Allah ya hana shi, yana sa ya samu arziki ta inda bai tunani. In kuma kana son ka samu haka, to gwada wannan. Zanna duk abin da Allah ka so za ka yi iyayenka. Zanna duk abin da Allah bai so kai ko ka ɗaura aniya ba za ka yi ba. Da ka ga kanka cikin sabon Allah, to kura an ka samu, amma ba da ganganci ba. To ka zura ma Allah ido ka ga ku yadda zai ta'azzurta ka. Allah ka azurta mu. Allah ya ce wa man yatawakkala ala Allah fi umurihi, duk mutumin da ya dogara ga Allah ga al'amura ne, sakin ne zai mamata ta yabi doka Allah, mai da auren ne zai yabi doka Allah, ƙyale ta zai ta gama idda ta ta auri wani ya bi doka Allah, ko ku wani abu ne daga cikin ayyukan ibada ko mu'amala, yayi tsayi ne wurin kasuwanci ne, kaza Allah ka so a cikin wannan kasuwancin, Allah bai son kaza. A aiki na kaza Allah ka so, kaza bai so. A shugabanci na kaza Allah ka son in ga waɗanda nake shugabanta, Allah bai son kaza. Kai yi ƙoƙari ka kiyaye, ka dogara ga Allah. Ba ka kawo ai wani na hararata, Ba ka gani yadda yake tinkisa ta, inda babu hasada mi ka kawo haka? Babu magana cewa a'a, dole sai mutum ya tashi tsaye, saboda yanzu ai duk abin da haka so akwai magabta, mahassada, makiya na nesa da na kusa, kowa ya tsiro ma ido, kuma kowa na jewa ma baki. Na haka sai ka tashi tsaye ga kanka, au tashi tsaye ga kanka ta hanyar da Allah da Annabi na ce ka tsayu a kai. Ka ban ma Allah al'amarinka, ka bi dokoki ne. Sai ya ce to duk wanda ya haka fa huwa hasbuhu. Duk wanda ya dogara ga Allah, ya mai da al'amari ne ga Allah, to shi ko Allah ya isa mai. In kana son Allah shi isan ma ga duk abin da kake jin tsoro ko kake ganin yayi girma gare ka ko watakila yana nesa gare ka, to ka dogara ga Allah, ka yadda Allah ka yi. Kuma Allah yana yi idan kai mai da'a, ka nisanci abubuwan da bai so. Ka zura ido ka ga yadda Allah zai isa ma ga abu. Zura ido, Allah sai ya isa maka. Ba zato ba tsammani, kana ganin abin ya yi ƙarhinka, saboda ka dogara ga Allah kawai sai ga dama ta zo cikin sauƙi. Allahu akbar, wallahi ban sa raina ba. Dogara kai ga Allah, dogara kai kami ga Allah. Inna Allah balighu amri. Kuma Allah wato mai iyar da al'amari ne ne, ma'ana duk abin da Allah ya nuhi ya kasance, ba wanda ya isa ya hana wannan abin shi tabbata ga wanda Allah ya so shi da shi. Komi Allah ka son ka da shi, ka yadda makanka durrunci, to Allah sai ka haita, kuma sai Allah ya gama ka da abin. Duk kiyayyen mai kiyayya shina ji shina gani, in Allah ya ga dama da rai ne da lahiya ta yana gani yana iyawa, ma'ana ya hana ko ya sa a yi, yana ji abin da bai son ya gani din sai Allah ya yi maka. Allah a haka. Amma ga wanda ya dogara gare shi, qad ja'ala Allahu li kulli shay'in qadara. Ku sani ya ku ƴan uwa, shi Allah ya sanya mu kowane irin abu lokacin kasancewa ta yi. Diya da kake son abu ko kake ƙi ne, idan Allah bai sanya lokacin samun wannan abun gare ka ba, wala ba za ka same shi ba. Kayi ƙiyamun laili, kayi addu'o'i cikin sallolin farilla, kayi azumi, kayi sadakoki, duk abin da Allah ka so a yi na ɗa'a, sannan a gitta buƙata gare shi, kayi bila adadin, amma baka ga ijaba ba, to lokacin ne Allah bai kaddara ba. Ai mu Najeriya muna da misalai da yawa ko? A ce ai wani tun 2000 to kaza ya kai ta fafatukan neman kujera wanci, amma Allah bai bashi ba sai 2000 to kaza ya yi takara ta kai kaza, kuma samu haka nan. Duk siyasar da aka yi, kowace ka shiga, kai dai abin da aka so ka samu kujera wanci. Ka yi ɗawafin fatutuka har ka gaji, to wannan kujera ba ta samuwa, ka sani, sai lokacin da Allah ya sa abin ya kasance gare ka kwatsam, ba kama wata dogo wahala, sai a ce ta hogata. Saboda min? Saboda lokacin yayi. Ka yi shekara da shekaru, kuɗi ya kai ta biɗa, kai dai ka dai samu kuɗi, kai ma a ce yanzu ana lissafa ka, wayanda ya ana biɗar taimako a sallama ma ko a gayyato ka, ba sai kana da su aka yi maka haka nan ba. Wani ba Allah ya ga mota da ta izala tana yawatawa, sai ya ce kaga motar can inda duk wallahi ba ta fakawa wurinka akwai matsala. Kuma magana ta haka da take, Yanzu ana biɗa a taimaka fi sabilillahi. Kai kana cikin jerin gwanon waɗanda ana ganin ya kaka yi da cefananka. To in an ka tsaya a ce mami, ga abin da za ka ƙara kai cewa na yau. Duk yadda kake biɗan kuɗin, wallahi in Allah ya ga dama, Allah bai baka sai lokacin da ya sa. Kawai sai a ce ka wani an daɗe ana biɗan kuɗin ga, amma Allah bai kaddara ba sai yaushe, sai yanzu. Wataƙila duk ka ɓace masu kuɗin da a garinku, ka ce masu maruwata, ka ce masu masu shan jini, ko ka ce masu masu bin bokaye, wai saboda kuɗin da a gare su ko kwatsam kana nan kana ta fafatuka, kai ma sai ka zama mai kuɗin. Saboda yanzu lokacin yayi wanda za ka yin kuɗin. Kaga in kana da adalci sai ka juya kaset. Lokacin da baka zan kana da kuɗi ba, ka ce mutanen can masu kuɗi mashaya jini ne. Shi yanzu kai da Allah ya kashen jinin ka kai. Ko kuwa a'a, ai wani abin da ya sa ka ganin abu ne sai ya yi sama shi ya ƙasa, wani aljihun ragada. To kai ko da aljihun ƙarhi, idan Ubangiji ya ga dama, kana nan kana fafatukan, sai Allah ya duwaɗa ƙohoye. Ana samu ganin ko ba a samu? Saboda lokaci ya zo wanda aka son a gwada ka. Can dai an baka kawala, ka fantama. To amma yanzu lokacin da za a takura ka yayi. Shi ne sa Allah ya gaya mana cewa qad ja'ala Allahu li kulli shay'in qadara. Duk abin da kuna ga ya kasance, to ya kasance ne lokacin da Allah ya kaddara ya kasance. Sannan kuma ba wani abu wanda zai dawwama abadil abad sai Allah subhanahu wata'ala. Shi ne sa kuskure ne kuna zaman zaman ku kawai sai Allah ya jarabe ku da wata jarabawa, ku zo ku hirgice, ku gigice, ku hidda rai ga samun rahama Allah da tausayi ne. Kuskure ne ba ɗan kaɗan ba, kuma ba ɗabi'a masu imani ba ce. Musulmi bai yarda da wannan. Shi musulmi abin da yake yarda da shi shine wannan magana ta Allah, qad ja'ala Allahu li kulli shay'in qadara. Komai na da lokaci. In lokacin abu yayi, to lokacin zai fara. Zai ɗauki wata kaza, mako kaza, shekara kaza. Yana kai ƙarshen lokacin da Allah ya ɗiba mai, kuma wucewa za shi. Ku ɗibi wani ɗan misali, hauhawar dala wagga ta America, kwana 3 da na wuce zakuwa yau, labarin yana ne yana ci gaba kamar yadda aka waɗi ne makonnin da na wuce. Kenan ashe Ubangiji kuma ya riga ya ƙara lokacin, a ce ta kai 2000 da wani abu. Jiya tun da sassaye sai gashi ana cewa dala guda ta America ana samun ta 900 zuwa naira 1000. Kenan lokacin na tsadarta, na hauhawarta ya ƙare bisa yadda Allah ya kaddara ko bai ƙare ba. Haka tsadar rayuwa ga da muka gani, za a kai lokacin da zai ƙare. Haka rashin tsaron ga da muka yi ta fama da shi, za a kai ga lokacin da ba magana ta yi, in ka ji ana yi tarihi ne. Allah ya sa mu ga haka nan. Da haka duk yanayin da kaga ka shiga ciki, to ka yadda da yanayi ne wanda Allah ya sa shi, kuma sai ya kare sannan ka yi ta. Dubararka da salonka da wani duke-duke naka da wani duk abin da za ka yi, wala bai yadda kai sai lokaci ya yi. Ka yi ta lura da bayan Allah da Allah ka jarabawa. Kana harkokinka kawai sai abu ya tsaya. Ka ce ka sai da gidanka na Abuja, ka sai da na Legas, kana da shiya a kamfani wani, Ka an shike abuka, wasu hilaye da aka gare ka, wurare masu tsada, duk ka sayar don dai ka tadda jari. Ai lokacin rikita-rikitan nan da Allah ya riga ya sa, ɗan uwa, duk abin da za ka ɓatawa sai in dai ya wuce sannan ka ga hasken abu. Don haka in kana hankuri, kai hankuri. Allah ka ba mu ikon dogara gare ka. La ya'ti bihi ahadun qabla waqtihi. Duk abin da Allah bai kawo ba, to wani bawa daga cikin bayan Allah bai isa ya kawo wannan abin lokacin da Allah bai so zakkuwa tai ba. Ina fata muna ganewa. Kana tare da mai kuɗi, kaga ya ɗebo ta, shi yanzu akwai abin da kayan ƙarhi ne ƙwarai, kuran kai daɗi akwai alhaji, saboda abin da Allah ya so shi yake kasancewa. To kaga kuɗinka ba su iya kawo shi lokacin da Allah bai kawo ba. In kana zane da mai kuɗi, don kwatanta mai haka nan. Giyan mulki na ɗauka ta yi, su yanzu su za awa kaza, tabbas ranka ya daɗe, ku ko za awa kaza, nan ba Allah kake. Wanga mukamin da Allah ya baka, Allah ya baka ne don ya gwada ka. Yanzu kaza ɗin ga da aka yi ma, Allah ne ka kaddaro ai ma shi don ya gwada ka. In ya ga dama sai ya jaye wannan abin da aka yi ma, kowa sai ya zo normal gari ka. To a lokacin da Allah bai so kowa ya bi ba, in ka ce dole sai an bi, ka ja ma kanka ji dali, dan ba ka iya kawo abin da Allah bai kawo ba. Wannan ayar musa ta ga kowane irin al'amari namu. Ke ce kina ganin mijin kina ya taimaki kallon hadarin kaza, kin rasa duniya ne ki yi, ƙyale shi, dogara ga Allah. Tai ki kyautata sallaki, ki dinga kyautata alwalaki, ki dinga kyautata wankan tsalkinki, ki dinga kyautata tarbiyyarki ga ɗayanki, ki dinga kyautata mu'amalarki da shi. Ki zuba ma Allah ido, ki ga yadda zai sa maki mahita. In ki ce yanzu lokacin da ya kai ta buɗe hanta, shina gwadin shi a shi, dole sai ya dawo, tare da Allah ya sa lokacin jarabawa ne. To yin ba hankali ba sai ki zan kayara. Don labarin boka za a baki ko kuma mallamin cibbu. Kitte wurin boka ko mallamin cibbu ya riga ya tura ki cikin rami na shirka da Allah da sihiri da tsahi, ai kaga an halakar da ke. Kuma duk wannan tsahin wanda sihirin da za a yi maki bai sa abin da Allah bai ci ya kasance ba ya kasance. A mace nawa ka zuwa wurin boka ko mallamin cibbu, a yi tsahin, a yi sihirin, a yi duk abin da za a yi, ya zan gwammajiya da yau. In ba ya hankali ba ma miji ya mata korar kai. Ke Allah ya kaddaci rashin jituwa tsakanin ki da shi, dogara ga Allah. Me ya kamata in yi? Ki kyautata duk ibada ki tsakaninki da Allah. Ki riƙe ibada ki ta farilla, ki riƙe ibada ki ta nafilfili. Haƙƙi ne wanda Allah ya aza maki, ki yi iyayenki na ganin kin bashi, ki zura ma Allah ido ki gani. Sai ayi kamar ba ai ba, saboda lokaci ne Allah ka samu abin, lokaci na karewa kawai sai ki kuma ya dawo yan sai da ke ci a na gidanmu ka alhamdulillah. Ta abin da zai sa ki yi wannan shine dogara ki da Allah da yadda da cewa Allah shi ka kawo abin duk da ya ga dama ya kawo, mai daɗi ne ko marar daɗi. Allah ka kawo mana mai daɗi. Malam yake cewa wa rawal Hasan an Imran ibn Husayn qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam man inqata'a ila Allah kafahu Allah kulla ma'unatin. Ma'ana inji manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, duk da isnadin hadisin da'ifi ne, annabi yake cewa duk mutumin da ya yanki zato ne da sa rai ne ga kowa daga cikin bayin Allah, ya mai da komi ne zuwa ga Allah, shike da buƙata, shike neman mahita, Shike sa ran samun abin da yake so. Sai ya ce to kafahullah kulla ma'unatin, duk wata buƙata tashi Allah zai isa mai. Bari tunanin a ɗana wani, ko yaro na wani, ko matata wanci, ko kaza, duk aje shi gehe. Wane ne kake son ya ciyar da kai? Allah kai nika so. Wane ne kake son ya tufatar da kai? Allah kai nike so. Wane ne kake son ya tsare ka ya kare ka daga abin da kake jin tsoro? Allah kai nike son ka kare ni. Ka kakkaɓe kowa ka koma ga Allah. Sai annabi ya ce to kuma Allah zai zangatanka. A yi ta duban yanzu to wane ya za shi, sai a ga kai ina ai kai ka wuce wurin, saboda Allah ka ban ma al'amarinka. Ba wani mai gida ba, kai ko da yashi tunanin ka kakkai abin da za ka ɓata mai gida ne, ko da koran Allah zai ɓaci. Sai ya ce wa razaqahu min haythu la yahtasib. Shi wanda ya siffanta da wannan siffar kuma Allah zai kawo mai arziki ta inda bai zato. Jama'a mu dogara ga Allah. Dogara ga Allah yana kashe mahassadinka. Dan shi mahassadi ko da yaushe abin da yake tunani, abin da bai so gare ka, ya za a iya ga ka bayi ne. To in ka faka shi gehe, ka zo ka dogara ga Allah, ka ƙidamar da kanka gare shi, sai ka isko duk abin da bai son gani ko ya ji gare ka, linkin ba linki ne Allah zai taya maka. Amma in ka ce za ka ba Allah, ta shi kenan yanzu maƙiyinka zai samu galabarka. Allah ka kare mu daga maƙiyanmu. Sai ya ce wa man inqata ila duniya, duk wanda ya ɗebe tsammani ga cewa shi dolen dole sai ya ji daɗin duniya yadda ya kaso, ya ɗebe ma zuciya ta wannan. Ina abin ga na gayu yanzu ko? Kai ka ga kazan ne a kashe wando saman tebul ko benci ko? Amma ga wani can ba shi can ba shi nan ba shi wancan kasuwanci ba shi wannan kasuwanci, ya zo Allah ya ba shi wata katuwar mota, kana hakin shigide da kohin shayi, kana diba sai ka ce Allah goma irin waɗancan nan zanne cikin ruwa. Wani saboda shigantaka, Allah ban goma irin waɗancan in yi hankuri. To nan kayan ma Allah izgili fa kai, kayan ma Allah izgili. Shi ma kaga wani nau'i na ni'ima Allah yawa wani, ka ce iri ne kake so, a wurin Allah ba haka nan Allah ka so ba. Kana ganin Allah yawa wani ni'ima, to dage ka roƙi Allah ni'ima ka, Allah ni'ima ka nake buƙata.
ولا تتمنوا ما فضل الله به بعضكم على بعض. للرجال نصيب مما اكتسبوا وللنساء نصيب مما اكتسبن.
Ya isa. Ubangiji ta'ala yake cewa a cikin wannan aya da Alarama yake karanta mana, ya ku mutane ku bar gurin ni'imomin da kun ga Allah ya wa sashen ku daga sashi. Ba kana ganin wani ba yanzu duk wani hilin gida ko gida ko gona in za a sayawa da wahala a yi ba da shi ba. To gakka kama tahowa kai ta tunanin toku halan zo ki kuki da ba a yi da ku. Shi da kaga Allah ya kai shi can yana samun abin da kuma tuka kabri waya na ƙara kumburi ko shi Allah ya san nan ya dace da shi, kuma nan za a samu, kuma shi ya alkhairi gare kai. Watakila Allah manuha tai ya baka wurin yasan masai, nan za a sanin ka kuma ne yake so ya azurta ka. Ah, to yasan masai ba sana'a ba ne. Ka bari masanka ya cika ka kira su.
Ka ga yadda za a zo ana wasan ƙwallo da kai. A kana yawa? Ba ka iyawa. In ya ga dama ya rego sai ya zo ya ce to 45,000. Toilet ya cika. Da an yi tutu sai ya dawo sama. An yi wanka duk tutu ya zo ya mamaye cikin toilet. Yanzu ba sai da aka ga dama da kai ba. Kuma ka isko yanzu shi wannan nan wurin magana ya son masa shi ya oga. Da ya magana to sai ka bi duwa ne. In ma ka taya ce to wallahi ina da aiki da yawa, don watakila da nan har mako guda ba da lokaci ma aiki. Akwai harka ko babu? Akwai harka. Na ka shiga layi. A wurin Allah shi ne yake ganin nan ya dace da kai. To kai kaka ce a to ni a kai wurin can wani wani, kai dai roƙe falala Allah. Wataƙila kai tsarin da Allah ya yi ma kaɗan aza akwaku bakin titi. Tun daga jarka guda na Allah ka son ka fara. Ka yi ta yi ha a ce cikin mako kana can ya rami. Ha a ce kai yanzu ha wane ya an ka bashi tirela guda ga mako duk tana karewa. A wurin Allah shi ne yasa naka raba yake. To yanzu in ka tsora idanu can fa, ka kira ma kanka ba nan Allah ka nuhi ba gare ka. Wataƙila ɗaliba kake, kana ganin kana ta taɓa baki da yara, amma babu kuɗin mako ko balle ka ce ruwa makaranta za a yi, to an so kuɗin hutu. To ai mu ma saki muka yi, mu tai mu ma mu azana mu tebul da benci na canji. Bari tunanin wai don ka yi dole ne abin ya canza. Wataƙila shi tsarin Allah nan wurin cin allin nan nan yake son shiruha ma a shirye shi wadatar da kai. Malamanmu nawa don Allah a cikin ni'ima da kwanciyar hankali kuma riƙe suke da allin? Muna yi lissafa su. Wani ma saboda rowa wani mawadaci sai ka ji ya ce to ai malamanmu ko gasa su ba mai mallami daga nila. To abin da haka so sai ka kashe ke ka bashi. Mallamin Allah ka sa tangaram, to ya bari sai ka kashe ka bashi. Ku lura nan falala ce Allah ya ga dama ya ba mallan wurin mi wurin karantarwa. To mallan dogara ga Allah yadda da wannan falalan. Ga ka zo kai ta magana ai yaron can wata mun ka tashi, amma yanzu kaga su sun riga sun taki. Kai dai bashi can ni'imar da Allah ya mai, kai dogara da wanda Allah ya maka. Hususan ɗalibanmu, wala mu iman bakinmu. Kana yawan karatun Alkur'ani, kana yawan karantarwa, kana yawan karanta hadisan manzon Allah, bakinka na da tsarki, bakinka ya siffanta da siffofin bakunan mutanen kirki. Wallahi bari kira ma kanka bala'i. Kai to mu kai wani ai yanzu ai rakoko mun kai, ai ha da dariya kai mallan. Wallahi bari faɗan ma kanka haka ne. In Allah ya baka addini, wallahi duk wanda ba da addini wallahi kai rako, don kai magadin annabawa kake. Ya kamata mu lura da wannan ɗalibai. Allah ka ganar da mu. Da haka yake cewa wanda duk ya yanki ga cewa dole sai ya samu duniya yadda yake so, to wakkalahu Allahu ilaiha. To sai Allah ta'ala shi wakiltar da shi wanda ya koma ga duniyar zuwa gare ta. Ma'ana ba kana ganin yanzu dole sai ka samu duniyar ba. Yanzu ku dibi ɗalibanmu da an ka san shi duk ba a san shi da komai ba sai karantar da addini, sai malantaka ta addini. Sai ya zo ya kwakwahe ya aji. In ka tsaya wurin karantarwa ga sai an waye gari ko na cewa ne babu. A wallahi haka nan ne, amma ba kai hankuri ba ne. In kai hankuri wallahi wannan za ta wuce. Wancan da ka gani da kuɗi ba yadda ka gane ba ya tashi da kuɗin. Eh?
Wani watakila duk jihohin Nijar babu wanda bai shiga ba. Wurin biɗan mi? Akwai wani daga cikin mawadatanmu na garin ga, shekara irin 20 da ta wuce, wata rana ya zo min yake cewa, kai mallam, biɗan kuɗi akwai wahala. Ni cewa na mi faru? Ya ce da can wajen tabara da aka ce mata ko'ina sun ka sau dabbobi, da wahala dai wahala, sai tumakinsu ko awaki sun yi tsari sun tara su sha kamin su kawo gari gashi. Amma yanzu in ka ga yadda ya bulbulu, masha Allahu, komi ana yi ba matsala, ɗau haka babu matsala. Amma bayan ya gama shan tsarin dabbobi, ta haka ne kai ma aka rama kallahu su mallan su da ya kai makaya misali ko a to kamin su mallan su kai ga kayan ya an ka hito, watakila wahalar da sun ka sha baka sha ta ba. Bari zakkuwa don mai kuɗi ko don wani wanda ka gani Allah ya mai wani abu na duniya, kai ta fallasa kanka kana ɗalibi, kai da adda baki mai tsalki, sa rai ga abin da a gare shi shine sa ma za ka rama kanka. Amma da duk kana da halin da za ka abunka, ya abunka gaba gadi, in Allah ya ci ya baka, wallahi sai ya ɗauko ya baka. Ɗalibai, mu gane wannan. Ba ka ce a to yanzu ai kaga mai kwasu kuɗin ko kula da almajirai ba su yi, an ƙi kula da kai. Da baka sa ranka ba da za a kula da kai. Da baka sa ranka ba za a kula da kai. Da haka wanda ya zaɓi duniya shi dai ya za a yi su kama mu dai son muka yi kayan su taru. Ai malam, in kayan sun ka taru wallahi za ku sha abin mamaki. To irin wanga mallan ga ku dogara da irin wanga, in kayan sun samu komi bai wa Allah. Ku yi ta diba irin su cikin mu, komi bai wa Allah. Allah ka ba mu ikon dogara gare ka. Wani malami da ake ce musu judge ya ce ai idza taqa wa athara al-halala wa sabara ala ahlihi, duk lokacin da mutum ya zama mai kiyaye dokokin Allah, nayi yana yi, na bari yana bari, ya zaɓi wato yadda da abin da a halal, komi za ka tunani ya yadda da cewa halal ya kaso, abinci ne, abin sha ne, sutura ce, harka ne na kasuwanci, mu'amala ce, ko menene dai, ya zan shi abin da aka gare shi mi a halal, ya zo ya hankuri kuma da iyali ne, ya hankuri da iyali ne, wa sabara ala ahli, ya hankuri da iyalin shi, matakka, ɗiyanka, ka yi hankuri da su. Allah malai, ina ganin arka ne da an ka yi ne yanzu ka ga matan nan tsakani da Allah yanzu shekarar mu guda, wallahi in ina cikin ɗaki tana waje. Shin har yanzu tana matarka? Awo, ya hankuri da abinka. To ita ɗaya garan, to kaje inda kake da kuskure. To wallahi yadda zan kawo wata cikin gidan nan shi nika tunani abu ne mai sauƙi ai. Ba ita ɗaya cikin gidan ba da ɗayanta. Kana nan suna ne, in ka samu wadda ka aura, to yanzu ka kai ta can tsakanin Amara da Illila, ka kama mata gidan haya. Ko ba ku gane Hausa ba? Da ka taho nan gida wurin uwar gida kenan ko, watakila ta hana ka kwana. Ya hankuri, ya hankuri. Ba dai gari wayewa za shi bayan Allah ya kaddara. To da gari ya waye ka yo sallah, ka ƙara abin da ka kai. Ba ta na cewa ne kaga yanzu in ka tayi sai yaushe, sai gobe. Nan an kallaza ma ka tece an yi maraba da kai. Wataƙila kamin ma ka taho ta ci bashi ta gyara ma abinci. In ka ci girki ka ɗauki abin sha ka sha, wallahi duk mancewa da haka da abin da an kai mana. In baka sa hankuri ba kana haka. Wai masu mata guda suna ganin kamar tsargo su akai, wallahi ba tsargo ku akai ba. Hususan in kuna da halin aure, Raggancin ku ne da rashin sanin kima ku ne aka nuna maku. Allah ne ka faɗa maka. Ah, wallahi magabata ba su magana a ce ta zan ƙarya. Wala bai yiwa, wala bai yiwa. Magabata ba su magana, kai ba magabata ba, Qur'ani ya yi magana ga manzon Allah, ya yi magana ga sahabbai, suka yi magana ga. Shin duka yi su hankali, duka yi su tunani? Wani abu ne shiga tunani, wallahi ko na yi auren ga ni da ma ɗabi'a ta ban cika kusanta iyali ba. Babban abin da na kashe ka daɗewa da ita, gakka daɗa, gakka daɗa, ka ƙara. Wallahi ka gani ne ina wata 2 ban kwanta da iyali na ba. Zanna da kai ne ita ɗai. Likitoci masu bincike na jinsi na ɗan adam suka ce in mutum na da lahiya, in dai kana da lahiya, to ana son ga wata ka kusanci iyalin ka sau 21, in dai kana da lahiya, saboda samun magunguna na abubuwa da yawa. Shi kusantar ɗa namiji ga iyali ne wato abu ne na musamman ga rayuwar ɗa namiji. Ka isko mutumin da an lahiya lau, abinci lahiya, abin sha lahiya, bai da doguwar matsaloli na rayuwa, yana da mata ta biyu, uku ko huɗu, to wallahi in dai magana ce ta natsuwa da hankali, baka kamanta shi da mai mata guda. Kuma wallahi zaka isko yahi mai mata guda lahiyar jiki. Ku yi hankuri, ba wai magana cin mutunci ba ne. Mu je mu ta karatu mu gani. Da haka mu yi hankuri, ya yi hankuri da iyali ne. In yayi haka, fataha Allahu alai, Allah zai mai buɗi. Idza kana dha dhiqin, in ya kasance cikin kunci. Ka ji tsoron Allah, ka zaɓi abin da a halal, ka yi hankuri da iyalinka. Wannan zai sa Allah shi maka buɗi in kana cikin kunci. Allah kai mana buɗi. Wa razaqahu min haythu la yahtasib, kuma Allah ya azurta shi ta inda bai zato. Wa tawakkulu ala Allah, dogara ga Allah, la yunafi ta'atil asbab, ba wace gakkabi dalilan da zaka samu arziki ba. Ka ce kayi zanne, baka kasuwanci, baka noma, baka aikin gwamnati. Muna ganewa ai. A'a, don ka dogara ga Allah bai hana kai waɗannan abubuwan. Na dogara ga Allah zan yi kasuwanci. Ai ta dogara ga Allah ita sa kai kasuwancin, don ka san kasuwancin ko ka yi shi ba dole ne ka samu kuɗi ba in Allah bai baka ba. Na dogara ga Allah ina aikin gwamnati. Don ka yi aikin gwamnati ba dole ne ka samu kuɗi ba, Allah shi ke ba da kuɗin. Na dogara ga Allah shi ne sa nike noma. Noman ba shi zai baka ba, wa zai baka? Don haka dogara ka ga Allah ba ta hana ka bi hanyoyin da za ka samu arziki. Fatarku ta'atiha fihi ibtalul hikma allati ja'alaha Allah fi dunya. Mutum ya kibin hanyar da zai samu arzikin Allah, wannan yana daga cikin ɓata hikima wadda Allah ya sanya a nan rayuwar duniya. Fi tartibi musabbibati ala al-asbab, ta hanyar jeranta dalilan da za a bi don a samu abin da in an ka bi waɗannan dalilan za a samu. Kana son kuɗi, kaga in ka je kai kasuwanci, in Allah ya kaddara za ka samu ko ba za ka samu ba. Ka zan cikakken manomi, kai ne noman rani, kai ne noman damana. In Allah ya tashi arzuta ka wurin, za ka samu arziki ko ba za ka samu ba? In ka zo ka zan ma'aikacin gwamnati tun kana ƙarami haka kai babba, wanda za a cewa ka zan permanent sakatare ko ka zan wani babban darakta under state ko federal government. Kaga in ka samu irin waɗannan kujerin, ga alama nan da nan in Allah ya ƙaddaci ka samu kuɗi, za ka zama mai kuɗi ko ba za ka zan ba? Za ka zan. Bin wayannan dalilan shina daga cikin dogara ga Allah. Wa huwa tawakkul zammahu Allah, zammahu al-islam wa hadhara min. Kai zanni baka komi, wannan ba tawakkuli aka ce mai ba, tawakkul aka ce mai. Shi ko kai zanne zaman kashe wando, musulunci ya zarge shi. Musulunci bai son musulmi ya zanna yana zaman kashe wando. Me aka kai matasan mu sace sace? Me aka kai matasan mu wurin shaye shaye?
Me ya kai matasanmu wurin ganin rashin ganin kima uwayensu? Zaman banza. In yanzu kana da abin da ka ɗauka hankalinka tun da sahi, amma ganka sheku ba ganka ba. Kana da harkokin da an gaba gare ka, an ganka. Don haka ka zanna kana zaman kashe wando, zaman fada a shashayi, ba ka da harkar yi. Musulunci bai son haka nan. Tashi ka bi hanyar da aka samu, ka dogara ga Allah, kai ta roƙo ne. Kwatsam sai kaga kai ma ka zan ka wala kowa ne yanzu yana damawa. Allah ka samu a ci muna damawa.